Rahim. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato yau shine ranar Asabar, 1 ga watan 8, shekara 2020 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kuma kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka, wanda muka yi alkawari a kowace Asabar za mu kawo shirin nan mai taken Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare. Yau muna kashi na biyu.
Tabbas.
Kuma shiri ne wanda ke duba taɓarɓarewar tsaro a bisa zamantakewa al'umma, musamman Najeriya da kuma sauran ƙasashe daban-daban. Kuma a shirin da ya wuce baya wanda muka yi na ɗaya, akwai aya da muka kawo wanda mun yi bayani a kanta, kamar yadda Allah ce: "Wattaqu fitnatan."
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة.
Saboda haka mun maimaita wannan aya don mu yi matashi kan abin da za mu wuce gaba. Ita wannan aya tana magana cewa fitina idan mutum ya zunguro ta, to ba ta tsayawa a kansa shi kaɗai in dai a duniyance ne. A lahira ne Allah ya ce ألا تزر وازرة وزر أخرى.
ألا تزر وازرة وزر أخرى.
A lahira Allah ke cewa laifin wani bai hawa wani, amma a duniyance mutum zai iya jawo fitina ta shafi wani. Kuma ya isa aya, wannan waƙi'i ne ma a aikace kowa na gani. Matsalar tsaro ta faro daga Najeriya, amma yau sai ka ji Nijar ana magana kan matsalar da ta shafi Boko Haram. Kamaru sai ka ji ana wannan magana, sai ka ji Chadi ana wannan magana. Duk ƙasashe da suka yi makwabtaka da matsalar su ma kuka suke yi da ita. Sai kaga kuma asali ga inda tushen matsalar yake. Kuma kamar yadda muka ce, dukkanin matsaloli da suka yi wa Najeriya kabbara, mun buga misalai da irin su Niger Delta da faɗan ƙabilanci irin su Jos, Kaduna, Taraba da sauransu, da kuma matsaloli na kidnapping da na fashi da makami da matsalolin makiyayan nan barayin shanu da suka juye ya koma rikicin makiyaya da Manoma, har ya gangaro ya koma matsala ce ta tsaro ɗungurum wadda ake fama da ita.
manoma. Gaskiya ne.
Tunda rikicin manoma yau ya kai ga ko sojoji suka gani suna kai masu hari. Don haka kaga ashe abu ya tashi daga maganar rikicin makiyayi da manomi ya koma bala'i na tsaro.
Gaskiya ne.
To dukkan inda ka ga damuwa tana faruwa ne tsakanin ƙiyayyar juna, abun asalin shi zaka samu ƙarami ne, a hankali ya juye ya zama babba.
Gaskiya ne.
Shi yasa Allah yake yawaita ambatawa al'umma su so junansu, domin son juna shi yake kau da ƙaraman matsala, ita kuma ƙaraman matsala ita ke haifar babban matsala. Shi yasa Allah ce: "Idfa billati hiya ahsan."
ادفع بالتي هي أحسن.
Da kyau.
فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Allah ya gina zamantakewa akan waɗannan ayoyin cewa duk inda ɗan adam yake, ko da wani ya fara zowa da matsala, to kai sai Allah ya ce wanda ya yi maka mummuna mai da mashi kyakkyawa, ƙiyayyar da yake yi da kai zai fasa wannan ƙiyayye.
Gaskiya ne.
Shine idfa billati hiya ahsan fa izal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. To dama asali Allah yadda ya halicci zuciyar ɗan adam, ya ƙera halittar ɗabi'arsa, ɗan adam yana son mai son shi kuma yana ƙin mai ƙin shi. Daidai da labari ka ji mutum masoyinka ne, mai ƙaunarka ne, ko da baka taɓa ganin shi ba, sunansa kawai kake ji, wannan mutumin zaka ji kana son shi.
Gaskiya ne.
Zaka ji kana ƙaunar shi, kuma baka fata a faɗi kuskuren shi dalilin ƙaunarka da yake yi. Idan ma ka ji labarin wani abu da matsala, kana so ya zama wannan abun kar ya tabbata.
Gaskiya ne.
Saboda ƙaunar da yake ma. Shi kuma duk mutumin da kake da yaƙini yana ƙiyayya da kai, wannan mutum dole zaka ji kai ma bai burge ka saboda ƙin da yake yi maka.
Gaskiya ne.
To a nan sai Allah ya ce to dukkan inda ake zamantakewa, kai ɗan adam ka kyautatawa ɗan uwanka, shi ma dalilin kyautatawar da kake mashi zai kyautata maka. To sai mu kalli duk inda matsalolin tsaron nan suka faru, asali abun ƙarami ne daga ƙiyayyar juna ta yamutse, tun ana na fatar baki har ya koma faɗa da makami, har ya koma da hukuma ɗungurum. Domin ita hukuma za ta zo ta shiga tsakanin wani da wani, duk sadda ta ga wani zai zalunci wani za ta zo ta shiga tsakani. To wajen shiga tsakani, ka san ko rabon faɗa ka zo yi yau yara na faɗa, ba mamaki ka sa bulala in ka ga sun ƙi rabuwa.
Gaskiya ne.
Kuma za ka kalli wanda ya ƙi rabuwan ne, ƙarshe ka yi mai hukunci.
To dalilin hukuncin da ka yi mashi zai dawo yana jin haushin ku ku biyu. Na farko yana jin haushin ka kai abokin faɗan, kuma yana jin haushin wancan wanda ya zo rabiya har ya buge shi. To abin da ke sa idan matsala ta haɗu tsakanin al'umma da al'umma, idan hukuma ta zo ta shiga tsakani, to wanda ta hukunta sai shi wannan ya koma faɗa da hukumai da kuma kai. To dukkan abubuwan da yake faruwa kenan. Don haka wajibi ne ga duk inda 'yan adam suke zamantakewa a samu son juna da ƙaunar juna, ita za ta kau da ƙaramin matsala balle har ta jawo babban matsala.
Gaskiya ne.
Asali mu kalli yadda ƙananan matsaloli suke juyewa suna zama manya-manya. Duk inda ka taɓa ganin tashin hankali, asali daga kan halshe ya faru.
Haka yake.
Shi yasa Allah ya tsawaci ɗan adam akan zancen halshe ɗin. Ya ce wa mutane, wa qul li ibadi.
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم.
Da kyau.
Gaskiya ne.
إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
Domin halshe shi ke ja mu wuya yanka.
Gaskiya ne.
Asali harshen kana cikin bakinka kan ka furta komai ana zaune lafiya. To ba mamaki wani abu ya faru sai ka furta wata magana da bakinka, maganan nan ta jawo cece kuce. Daga cece kuce sai zagi ya shigo. Daga zagi sai bugu ya shiga. Daga bugu sai mai da martani. Mai da martani kuma baya da iyaka.
Gaskiya ne.
Da haka kenan asali al'umma mu kiyaye halshe da Allah ya ba mu, domin Allah ya tsawatar da mu akan waɗannan abubuwan da ya halitta mana, duk ya yi mana su ne don amfanin ɗan adam. Ya gaya mana, laqad khalaqanal insana.
لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد.
Ya ce yaya?
ألم نجعل له عينين.
Ya isa. Allah ya gaya mana wannan abubuwan duka da ya yi mana. Ya ce, alam naj'al lahu ainaini. Shin ɗan adam ba mu muka sanya masa idanuwa guda biyu ba ne? Waɗannan idanuwan guda biyu da Allah ya yi mana don mu kalli abubuwan da suke halak ne, mu tsere cewa abubuwan da suke haramun. Sai gaba ya ce mana,
ولسانا وشفتين.
To ka ji shi, wa lisanan, ga harshe Allah ya yi mana shi dan ni'ima, wa shafataini, da fatun baki guda biyu. To waɗannan ni'imomi duk inda yawanci kaga fitina, wannan abubuwan su suke jawo ta, shine halshe da fatan baki guda biyu ɗin nan. Don haka a cikin shiri na gaba muna so mu ɗauko taswira ta matsalolin da kuma duk abun da Allah ya yi maka jikinka na kyauta, to ga dalilin da yasa ya yi maka, kuma ga yadda za ka yi amfani da shi, abun ba zai baka matsala ba.
Gaskiya ne.
Muna fata Allah shi taimake mu, sai a shiri na gaba na uku. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.